A duk sanda aka faɗi wannan rana ko wannan wata ko wannan shekara, to nakan ji cewa a ranar na shigo duniya. Kuma da yake akwai bankuna da sauran gurare da na yi rijista da wannan sunan, duk sanda ranar ta zagayo sukan turo min da tesis na taya murna. Da yake su kasan al'adarsu irin na Turawa, cewa duk ranar da ranar haihuwarka ko ranar da ka ba ita ce ta haihuwarka aka saka a cikin system ɗinsu, to za su sa tsarin cewa duk sanda ranar ta zagayo bari a taya ka murna ko kuma a tunatar da kai cewa wannan ita ce ranar da aka haife ka. To mu dama mun san akwai kwanaki guda uku a rayuwar ɗan adam. Akwai ranar haihuwarsa, akwai ranar mutuwarsa, akwai kuma ranar aurensa. Waɗannan ranaku ɗaya ne kaɗai kake da iko a kansa. Ba ka da iko a kan wace rana za a haife ka, ko ba ka da iko a kan wace rana za ka mutu. Shi yasa mutum baya buga invitation yana gayyatar mutane ranar haihuwarsa, don bai san ba a ma yaushe za a haife shi ba. Hakanan kuma baya gayyatar mutane ranar mutuwarsa, don bai san ranar da zai mutu ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Amma abin da mutum kawai ke da iko a kai a cikin kwanakin nan guda uku shine ranar da zai tashi daga mutum ɗaya ya koma mutum biyu, wanda kuma rana ce ita ma ta farin ciki kuma ta murna. Sannan waɗannan kwanaki guda uku, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya faɗa, lokacin da ka shigo duniya kuka kake yi, masu taranka suna yi maka dariya. Za ka ga ba a damu da kukan jariri ba, waɗanda suka tare shi dariya suke. To kuma ranar mutuwanka ya ce kai ma kuma kada ka ba da kunya, ka bari ranar mutuwanka ta zamo mutane suna kuka sun rabu da kai, kai kuma kana murna ka haɗu da rahamar Allah. Yace to wannan shine sirrin ma da yasa ake son yi ma yaro kiran sallah a kunnensa domin ya fara jin kalmar shahada. Yace kamar wani fata ne cewa in zai fita wannan kalma da ya ji, shi kuma ya faɗe ta, ya ƙudire ta, ya aikata ta, ya fita da ita, wanda ƙarshen kalmarsa ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Saboda haka wannan rana duk sanda na gani a littafi ko kuma wani ɗalibi ya zo masu yin bincike akan wasu abubuwa na daban-daban da suka gabata, to duk sanda na zo wannan ranar nakan tuna da cewa abin da muka samu a rubuce kenan, cewa a wannan rana ne aka haife ni.
Na malam, ya cikakken sunan ka malam?
To cikakken sunana a rubuce shine Muhammadul Amin. Sunan mahaifina Ibrahim, shi kuma Ibrahim ɗan Muhammadu Bila. Shi ko Muhammadu Bila shi ma sunan mahaifinsa Muhammad. To waɗannan iya waɗanda na sani kenan a jeri guda huɗu kenan cikin wato iyayenmu. Kuma dukkaninsu duk alarammomi ne, kowanne yana da tsangaya. Yanzu haka akwai tsangayar shi ‘yan uwan shi mahaifinmu da yake su biyar aka haifa. Su biyar ɗinnan duka alarammomi ne. Akwai Alaramma Malam Musa yana da makarantarsa, akwai Alaramma Malam Jallaba, akwai Alaramma Malam Hassan, shi tasa makarantar ma Kamaru ya je buɗe ta. Akwai kuma shi ɗaya Malam Husaini, Malam Hassan da Malam Husaini da shi Malam Ibrahim da kuma Malam Musa. Su huɗu su ne maza, kowanne yana da tsangayarsa. To sai kuma ita ɗayan mace ce. To wannan su ne iyayenmu. Kuma sun gaya mana cewa shi ma mahaifinsu, shi Malam Bila, dama malami ne wanda yake sananne, yana da wata babbar tsangaya a cikin garin Haɗeja kusa da gidan sarkin Haɗeja inda ake kira wato Carbin Barau. Har yanzu kuma wannan gidan yana nan, kuma tsangaya ita ma har yanzu ba a taɓa ta ba duk da shekarun da ta yi ba ma amfani da gurin yanzu, amma dai tsangaya tana nan. Sannan kuma su ma 'ya'yansu wasu tattafi, akwai wanda yake Alarama Malam Husaini, wanda shi ma shi ɗan Malam Jallaba ɗin ne, shi ma a nan Hausawa yana da tasa tsangaya shi ma da ake karanta da Alkur'ani.